Ya marasa gata, marasa galihu, wanda ba su da yadda za su yi, su zo su scholarship kyauta. Ya kuwa jama'a masu hasada, Adamu Zango ya gama komai.
Kai.
Billahi lazi.
Haba.
Yaya ya akai, yaya ne ya akai?
Sai tsorata mana awaki kake.
Ya ne tsorata shela nake yi. Scholarship ta Adamu Zango ta tabbata, mahasada da suke ganin abun ba zai yiwu ba, ya yiwu. Billahi lazi, mara gata ya zama mai gata. Adamu Zango kenan, ba shi da sisi ya yi sisi. Adamu Zango kenan, uban mara uba, mai uban ma ga ubansa Adamu Zango, dan Adamu Alguran dan Abdullahi.
Ai kai, kar ka ƙara ce min Adamu.
Eh.
Ka ce min kainuwa da shan Allah.
Ka san ana ta cewa ƙarya ne, ba shi da ko sisi, ina ya samu kuɗin, mafiya ike yi menene? To ya tabbatar da cewa ya nuna mutane cewa shi mai zuciya ne. Billahi azim, mai zuciya ke ga biki. Adamu Zango mutum 101 an gama.
Barin mata yara.
Eh.
Ba ma fiye ba, ko osu yake.
Eh.
Yau ya nuna shi ɗa ne na gari kuma yana so ya gina.
Shi ne maganar.
Uban waye zaɓe shi zaɓe ɗaya?
Ba zaɓe ɗaya ba, ba ɗan majalisa ɗaya ba, kuma kaga ya raba APC scholarship, ya raba PDP scholarship, ya raba APGA scholarship, ya duk wata jam'iyya da ka sani ya ba su scholarship, ya ce a kai yara su ma tallafa musu. Ka gani?
Kawai ka tsaya kana bakin ciki da wanda ya fika.
A'a, mutane soke burutsu, wai ana ta binkita ta ina ya samu kuɗi a tura wannan mai sa IYA.
Kaga yanzu ta tabbata.
Eh.
Wannan bawan Allah.
Eh.
Yanzu an mashari. Jama'a ku tsaya ku yi bincike, ƙarya ce, ku tsaya ku dinga bincike kuna ganewa.
Shi ne maganar.
An yi abin arziki, kun zo kuna ta binciken banza na ƙarya. An zo ana ba zai iya ba, ba zai kaza. To yanzu ta tabbata. To saboda haka duk lokacin da aka yi mutumin nan sharri, jama'a ku duba, mutumin kirki.
Eh. Kware kuwa.
Ba mahiyarci bane.
Shi ne maganar.
Kuma farar zuciya ce da shi.
A yanzu mutum 101 nan da aka ɗaya, 'ya'yan marayu fa aka ce, 'ya'yan marasa galibu, 'ya'yan waɗanda kai har 'ya'yan masu akwai.
Kuma kai da kake wannan magana ma da ake ɗirka ma girma, ana ce ma wani waye kai kafi kowa, kafi kowa, uban me katsina na wani?
Wallahi kuma na yadda an fi ni.
Uban me katsina na wani? Ƙarshe ma ka zo ana zargin ka.
Kai da ka ji ni dan da ka jin gaya maka. Adamu Zango ya tabbatar min da cewa dan halal, ɗan halal mai zuciya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanzu ni ma shekara mai zuwa Zaria zan tafi.
Allah.
Wajen ango a in ce in lallaba ya kira Adamu Zango, in gaya masa cewa ni ma a mai da ni makaranta.
Gurin an gwaza ka?
Eh, ango a professor ango ba.
To ni Ni wajen Adamun zani.
Su ne. Zango.
Allah kuwa.
Su mutum ne wannan, ina gaya maka kuma cewa ikar a kowa shi mutum 101 dan Allah iba dan ko ba miliyan 46, naira miliyan 46 dai ko titi kai a lungun ku.
Wai ta kurma ya ji duka.
Eh.
Kurma ne iji duka isha wuya.
Iya wuya.
Zai yi ahir ice duhu. To kaga ya kaji. Ai shi yanzu Adamu. Kaga yanzu Adamu a cikin industry.
A industry.
Da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Kware kuwa.
Ya zama inji mai wando niƙa ɗaya laushi.
Lika wallahi ai Za ka jin gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, Adamu Zango ya zama kankare.
Yana biya jikinsa ya sanyi.
Duk bala'in ka baka saka balle ta da hannu ba.
Kankare,
Adamu Zango ina gaya maka gurugubji ne mu, kowa ya buga da shi sai ya ci ƙasa.
Alƙur'anin.
Adamu Zango ina son gaya maka rijiya ne gaba dubu, duk uban da ya leƙa ba zai so ya ƙara leƙa ba.
A'a,
Adamu Zango ina son ƙara tabbatar maka da cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ruwan kogi ne ba mai ƙara bane.
Kuma ya zama dusa mai guba maganin haɗamammiyar tinkiya.
Adamu mai Wannan gaskiya ne. Adamu Zango dan Abdullahi, kai ne cikakken mutum da muka san cewa mai zuciya ne. Wai tsaya da suke binkita ɗaya.
Na rantse da Allah. Na rantse da Allah, karka ce karka ga kuskure na. Ya fi ɗan liti.
Wayyo kar ka Kai.
Wannan abin da yayi. To ɗan liti ma bai mana ba.
Ya isai, ya isai.
Ɗan liti wancan.
Ba haika kama suna ba. Kowa ya san inda kake nufi. Adamu Zango, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya. Adamu Zango, Allah ya albarkaci ƴaƴanka duniya da lahira.
Kai ta ja da ikon Allah, kai ta hasada.
Kai ka samu nake mamaki. Za ka je baka labari. Masu abin na a Instagram sai a dinga tura, ai mun yi binkita, mun kira Ango Abdullahi ya ce ai wannan abu menene, ƙarya ce fa. Mutane suna tafi To mutum in zai bincike so ike irin wannan binciken na Adamu Zango, ije ya hango ranar tayin kiyama.
Ba su da lambar sa. Wai Kai,
Don ubansa. Allah ya ɓoye sirri yake.
Ka san me saukin dan adam?
Eh.
In dai kana so ka cimma nasara, duk wani ce kale wale da cece kuce bayan da za a yi da kai, ka bi iyayenka.
Eh. Wai in ka bi iyayenka, billahi allazi la ilaha, hege ma ya bi ka.
To in ka bi iyayenka, In jama'ar gari gaba ɗaya za su zage ka, ba hakinka.
Hege ma sai ya bi ka. Eh. Eh.
To da zagin su da waƙar hip hop duk ɗaya ce.
Da waƙa su da magana su da waƙar Davido Da waƙa da magana su da waƙa Justin Bieber da magana su
Da kiɗan ɗan ana ce.
Ɗan ana ce.
Sannan na laure.
Eh, sannan na raure shagon baba. Ai wannan na gaya maka, Adamu Zango, ka nuna mutane cewa fa kai dan halak ne, kuma ko ba gudu babu ja da muna tare da kai 100%. Ni ma shekara mai zuwa ni da kai sai makarantar ango.
Kuma barin gaya ma. Mun yi maganar. Mai faɗa ya faɗa, kuma mu fito mu zaki mu zaki.
A kai zagi, kai zagi. Wannan zai ja ija. Wannan bai isa in zai mai da mai ta mayar.
Daidai muke da shi.
Mu ma daidai muke da shi, mu ma wallahi.
Kuma da Allah in ka ji gun Adamu. Ka gaya mara ya shiru da bakinsa, duk mai taɓa shi za mu taɓa.
Eh, ba ruwansa da shi. Adamu Zango, duk wanne ya taɓa ka mu ya taɓa. Alaikum barka da asuba.
Barka dai.
Daliti, barka dai daliti. Barka dai, barka dai.
Wancan mutumin kirki ne.
Mutumin kirki ne, rannan ma ya bada zakka a gaba na yi.
Wala mutumin
Eh wallahi. Godiya zan je ta scholarship. Adamu Zango ya gama biyan wannan kuɗin mutum 101. Hisa na ce ni kuma dole in miƙa godiya da ni kamar ni aka yi wa. Ni ma kuma na kai masa ƙoƙon barata ta a mai da ni makaranta. A cikin wannan masana'anta so nake nima in yi digiri.
Wai baka ga abin da nake ba?
Me ya faru?
To kasa kunne ne in ji wanda zai ƙara wata magana. In kuma da wata mai wata magana
Ba wannan sai ƙara. Adamu Zango ya nuna musu kat sun bi Instagram, ina ya samu kuɗi, Allah ne ya bashi. Sun bi Instagram, dan waye shi? Dan talaka ne Adamu Zango, amma zuciyar masu kuɗi ce da shi, kuma masu imani.
Kai.
Eh.
To ai yanzu ba mai arziki sai mai wadatar zuci.
Kware kuwa.
Kuma tun ba shi da kuɗin kowa ya san me yi ne.
Tun yana kiɗan studio muke tare da shi, kuma na tabbatar mutumin kirki ne.
Ka gaya mun. Wai kai ɗaya nawa ne suke zaune suke da yaran? Yaran na sai su zo gindin bishiya su zauna al'aurarsa a wajen wannan sai yagi.
Yage ba ko sisi.
Amma ka je ka ga yaran Adamu duk nigogi ne.
Kuma da motocinsu.
Da motocin su wallahi.
Adamu Zango, a maida ni makarantar boko, makarantar ango.
Allah.
Profesa Ango a.
A'a, ni
Ni ma so nake na profesa a boko a
Ni ba mai da ni zai ba. Alhamdulillah.
Ina za kai ka?
Ni ya ban jari kawai.
Kai me?
In sayar da wiwi.
Ba zai iya ba. Ba aikinsa bane, sai dai ka koma makaranta.
To me na tambayar ta?
Adamu Zango, ka gama komai.
Me na ka tambaye me zan yi?
Muna godiya, alguda, muna godiya da mu karasa, mu je gidansa.
Kawai ban jari. Kuma mai bakin ciki ya
Mu je gidansa.
A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana 'yan Najeriya, especially ma 'yan Arewa. Na muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ba ma ƙasanmu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dukkan abin da zai zo ya takura mana rayuwa, Ubangiji ya gaggawar kawar mana da shi, ya Allah. To a gurguje, ba wani abu ne ya sa ni yin wannan ɗan bidiyon ba sai tsokaci. Zan yi tsokaci ne akan abubuwa da dama da muke jin su a social media. Na san wasu idan suka ga bidiyon nan za su yi mamaki, su ce wannan garin yaya, ita ba 'yar siyasa ba, ita ba 'yar fim ba, amma ga ta ta fito tana magana. To ya zama dole, ya zama dole wallahi tallahi mu bar abin da muke yi mu koma ga Allah. Wani kushe da hassada ba namu ba ne. Sabida tun ranan gini, tun ranan zane. Kuma zakaran da Allah ya nufe shi da cara, wallahi ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Abin da nake so in nuna ma jama'a cewa Adam A. Zango, Allah Ubangiji ya riga ya kafa shi, kuma Allah ya ƙaddara masa rayuwarsa sai ta zo a hakan. Wallahi tun yana ciki Allah ya ƙaddarta masa dukkan abubuwan da zai yi idan ya fito duniya sai ya yi shi. Kun ga kuwa babu makawa, dole hakan sai ta kasance gare shi. To maimakon mu bi shi da fatan alkhairi, mu ɗauki sawunsa, mu riƙa koyi da shi, jama'a sai kushe da hassada ya shigo. Can you imagine wanda baka tsammani ba ma wai shi zai riƙa turawa ana bincike, ya sa yara su fito social media su riƙa faɗan ƙarya da gaskiya? Bayan mai makarantar nan Professor Ango Abdullahi da kanshi ya fito ya yi bayani, shi ne dai kankat ko? To don Allah jama'a, me kuke son ji da har yanzu ba za ku bar maganan nan ba? Eh? Adam A. Zango Allah ya yarda da shi, iyayensa sun yarda da shi. Eh? Wannan yana nuna mana fa, kar ku manta akwai hadisin da yake cewa yardar Allah ita ce yardan iyaye. Haka fushin Ubangiji yana ɗaya daga cikin fushin iyaye.
In ba zan manta ba, hadisin shi yake cewa hibzillahu fi hibzil walidaini wasu kuɗin lahu fi kuɗin walidaini. Kun gani? Babu yanda za a yi iyayen A Zango uwarsa tana baƙin ciki da shi ko tana jin haushinsa akan wasu abubuwa Allah ya yarda da shi, ba zai yiwu ba, wallahi ƙarya ne. Me wannan hadisin ya karanta mana? Me ya nuna mana? Jama'a, mu saki kowa mu kama Allah. Wallahi babu abin da za mu ce ma Adam A Zango sai godiya, kuma addu'ar da za mu yi, Ubangiji Allah ya sa masu kuɗin ƙasarmu Najeriya, especially 'yan arewa, su ɗau hannu irin na Adam A Zango. Ubangiji Allah ya baka mafiyin abin da ka yi. Idan akwai wata buƙata da kake nema Adam A Zango ya sa kai wannan abu, Ubangiji Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi na taimaka ma marayu da 'ya'yan talakawa da kai. Allah Ubangiji ya sa masu kuɗinmu na Najeriya su ɗauki sawunka. Sabida dole abin ya ba mu mutum mamaki, amma idan kuka zauna kuka yi tunani, wallahi ba abun mamaki ba ne. Ubangiji Allah ya baka abin da kake nema, Adam A Zango. Ku kuma maƙiya da mahassada da masu kushe, ku je ku yi ta yi. Wallahi Adam A Zango ya baku assignment. Allah ya samu dace.